Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na Shugaba TV.
Shugaba TV. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna ma maziyarta wannan channel namu barka da shigowa a daidai wannan lokaci, ko mu ce barkanku da kasancewar mu a daidai wannan lokaci. To kamar da kuka sani, a koda yaushe wannan channel namu na iya bakin ƙoƙarin ta wurin ganin tana ci gaba da bankaɗo muku harkan application, ko mu ce kimiyya da fasaha akan application na wayar Android. Kasancewar yau a zamanin nan namu ita ne abun nan ƙaramar system, wato na'urar mu ta hannu wanda muke yawan mu'amala da ita. To sau da dama za ka iske wasu na amfani da ita kuma sannan tana ba su matsala, wanda wani a haka saboda rashin gane matsalan abin da ke damuwan shi zai kaga ya sa ya zo ya sayar da ita ko makamancin haka. To a daidai wannan lokaci, wato muna so mu yi bayani ne akan wato abin da ya shahi zaman virus a waya, yadda za ka kare wayanka da kuma samun saƙo wayarka za ta rinƙa sanar da kai a duk lokacin da virus ya yi ƙoƙarin zama cikin wayanka. Muna dai fatan kowa ya san abin da ake nufi da virus. Wato virus wani abu ne wanda yake samun wurin zama a cikin waya, wanda yake shigowa a matsayin wani file wanda za ka gan shi kamar folder na waƙa ko wani abun, amma kuma sai ka ga sanadiyyar haka yana ɓata wayan mutane, wanda ta sanadiyyar haka ne za ka ga waya tana slow ko makamancin haka, ko kana amfani da waya kawai ka ga ta tsaya. To insha Allahu mun riga a yau mun gano application ɗin da zai rinƙa baka sanarwa a duk lokacin da virus ɗin ya yi ƙoƙarin samun wurin zama a cikin wayanka. To abu na farko, kafin mu je ko ina, za mu yi ƙoƙari mu nuna muku application ɗin da za ku sauke domin da kuma yadda za ku saita shi domin ya rinƙa baku sanarwa a duk lokacin da kuka ji alamun cewa virus na neman wurin zama a cikin wayanku. To muna roƙo, idan wannan karo ne na farko da ya kasance ka shigo a cikin wannan channel namu na Shugaba TV, muna roƙo ka da ka danna muna, muna roƙon ka da ka danna muna alaman subscribing, sannan kuma ka danna muna alamar ƙararrawa, domin hakan ne zai sa mu ci gaba da bankaɗo muku harkar applications masu kyau da kuma muhimmanci a gare ku. Sannan kuma haka zai ƙara ba mu ƙwarin gwiwa wurin ganin cewa mun ci gaba da bincike da kuma zurfafa bincike akan harkar kimiyya da fasaha da ya kamata mu riƙa kawo muku a wannan lokaci namu da kuke ba mu a koda yaushe. To yanzu abu na farko dai shine zai kasance kowa ya san Play Store dai. To ciki ne za a ringa ɗauko application ɗin. So amma yanayin kasancewar service ɗinmu na rawa a nan yankin, ba zan yi ƙoƙarin shiga zuwa ɗauko abun gan ba, sai dai zan hito muku da application ɗin tare da bayyana muku sunan shi, saboda na riga na ɗauko application ɗin tun jiya da dare. Kun ga application ɗin nan. Wannan shine ainihin application ɗin. Ga na sa mashi AVG antivirus. Wannan ne da kuke ganin ina yawo da shi shine application ɗin AVG antivirus. AVG antivirus application ne wanda zai ba ku damar sanin, zai rinƙa sanar da ku a lokacin da wani virus ya yi ƙoƙarin samun wurin zama a cikin wayarku. To da farko idan ka ɗauko shi, ka yi amfani da Play Store wanda ake ɗauko application a ciki, kamar yadda na buɗe shi, amma ba zai buɗe ba saboda rashin abin nan, kun gan shi nan. To a ciki ake ɗauko wannan application ɗin. To idan ka shiga ciki za ka rubuta AVG antivirus, kun ga alamun shi nan, ga colon shi nan, sai ku shiga ku ɗauko. To bayan ka ɗauko shi za ka buɗe ainihin application ɗin, kun ga gashi nan AVG antivirus. To kaga ga nan na buɗe. Bayan ka buɗe shi za ka yi ƙoƙari ka danna scanning kamar da kuka ga na danna a yanzu. Kun ga kafin ma ya fara aiki dole sai ya duba ya abubuwan ke tafiya. Kun gani ko? Ga nan zai tambaye ka cewa shin ka yarda zai yi accessing da sauran abun ga na wayanka domin sanar da kai a duk lokacin da virus ya yi ƙoƙarin shiga ko ta ko ina, sai ka danna allow, ka ba shi dama kenan. To kafin ya je ma ko ina, shi fara buɗe shi sai ya yi ƙoƙari tukun ma ya tantance in ma da wani virus a cikin wayan, to ba zai ma je ko ina ba. Shi application ne cikin wayan ne ko shi hotuna ne, in dai akwai wani application sai ya riga ya tantance tukun, ya ba da bayani kafin sannan ma ya yi ƙoƙarin fara aiki a cikin wayan. Sai mun ɗan jira shi, kasancewa abu ne wanda kamar zai ɗan ɗauki lokaci amma ba mai yawa ba. Sai mu jira shi mu gani. To kun ga gashi nan duka yana scanning ɗin duk wani application da na ɗauko na cikin wayana, wanda sai ya yi scanning ya tantance in dai akwai wani virus da ya shigo ba ma tare da sani na ba, to ba zai bari ya samu gurbin zama ba. Shine ne yake ta scanning ɗinsu gaba ɗaya, yake ta scanning duk wani application da ke ciki kamar yadda kuke gani a halin yanzu haka. Kun gani? Gaba ɗaya za ku jira har sai ya gama.
Dole sai ka ɗan yi haƙuri ka jira saboda shi fa. To kun ga ya ce scanning completed, 340 items scanning. Kun ga nan ya riga ya duba, sannan ya ga result ɗin da ya ba mu nan kan cewa yanzu ga babu wani virus. To a nan abin da yake ne ya ce abin ga virus definition outstanding, stay protect from the new street. To kaga yanzu za ka danna ignore. To kun ga yanzu gashi nan. To a nan wurin ga abin da za ka yi shine za ka ƙoƙari ka buɗe wannan. Kun ga inda ya ce abin ga automatic scanning, za ka danna shi on. Bayan ka danna shi on, shikenan ka riga ka abin gan shi, ka riga ka gama da shi. To abin da za ka yi kenan, bayan ka riga ka yi open ɗin wancan abin gan, sai ka jira. Ok, something wrong. To yanzu kun gan ka danna shi, ka tabbatar da ka buɗe shi. Ka ga na danna continue as safe free. Kaga kun ga sai in danna abin nan kenan. To kun ga gashi nan yanzu nan duk bayani ne akan abin da ya shafi waya kamar da kuke gani. Gashi nan kun ga rubuta no threat detected, babu wani virus a ciki. To kuma sannan idan ya kasance kana amfani da wayan, abin sha'awa ya kasance kayayyaki sun mata nauyi, saboda lokacin da ka shiga internet a wannan lokaci wannan assassin da data ke yi, akwai wasu abubuwa ke shigowa wanda baka sani ba. To duk lokacin da ka ɗan shiga application ɗin, zaka rinƙa zuwa kana, kamar da kuka ga na zo yanzu ga, zaka rinƙa scanning ɗin duk abubuwan da ke nan kamar da ya fara a farko kenan. To babu time, dole zan abin gan shi. Kun ga kamar yanzu, kamar yadda yake a yanzu. Bari in sa shi continue tunda na san ba zai daɗe irin ɗazu ba. Kun ga kamar ga nan showing pounding risk. Bari a ƙyale shi ya ƙarƙare, sannan sai kafin in bari ya ci gaba. Kun ga kamar yanzu yadda yake yi, yana ƙara scanning. To kun ga yanzu ga ya rubuta nan virus, ba virus kenan. Kun ga you have been one unresolved issues. So yanzu dai saboda yanayin ƙarancin lokaci ba zan abin ganku ba. Boosting RAM shi amfaninsa shine a duk lokacin da RAM ɗinka yayi zafi ko kasance ya ɗauki abubuwa da yawa, idan ka shigo zai yi bursting. Za ka mashi danna grant permission. Kun ga idan ka danna grant permission, zai ƙoƙarin yayi assassin, zai nemi haɗa abun ga da abun ga tare da assassin RAM ɗinka. To idan ka shigo, in kana son duk lokacin da RAM ɗinka yayi nauyi ya rinƙa kasancewa yana saukar da nauyin RAM ɗinka, idan kuka shiga inda na shiga yanzu, za ka danna AVG antivirus ɗin nan, za ka danna yes, amincewa, kamar da kuka ga na buɗe shi. To kuma ga nan zai goge duk wani abun ganda ke cikin RAM gaba ɗaya kamar da kuka gana yanzu. In akwai wani irin file haka da zai sa RAM ya rinƙa nauyi ko wani abubuwa, zai abin gashi. Kamar da mun ga muku fa, application ne mai matuƙar muhimmanci. Kun ga yanzu na riga na gama. To kun gani ko ya riga ya gama da wannan issue kenan na RAM. Kuma sannan ga clean job. Shi kuma amfanin clean job shi ma wani abin gane da yake goge duk wasu file, musamman masu shigowa ta wasu irin saƙon da ake turo maka ba tare da ka sani ba. To idan ka danna clean job, zai yi ƙoƙari duka shi ma zai goge muku wannan duk abubuwan da ke cikin wannan abin gan da suka shigo ba tare da sanin ku ba. To kun ga an samu kusan 148 MB object founded. To sai ka danna cleaning. Idan ka danna cleaning, za ka jira, za ka danna abin nan. To kun ga dai saboda yanayin abin ga akwai abin nan application da ake so a sauka ba zai sauka ba, amma it is already an riga an goge wancan 148 MB da ke ciki kamar yadda kuka ga ya nuna. To application ne muka ga muku mai matuƙar amfani kamar yadda kuka ji mun ga muku. To yanzu ga za mu hito shi gaba ɗaya tunda na riga na gama. Amma yanzu duk wani virus ya ƙoƙarin shiga cikin waya na, zai riga zai sanar da ni hakan. Kun ga kamar kuma yanzu ga ya rubuta mini abin ga AVG is protecting you, your device is secure. Ma'ana suna gaya min cewa yanzu ainihin wayana tana cikin abin nan lafiya, abin da ake nufi kenan. To iyakan darasin da za mu kawo muku kenan. Kamar da muka muku, application ɗin na da kyau ka sauke shi ga wayanka, saboda duk lokacin da wani virus zai ƙoƙarin shigowa, zai yi ƙoƙari ya sanar da kai. Haka kuma sannan kai za ka gana maka wannan alama na sama, wannan abun na sama, ko kuma kai akai akai ka rinƙa shiga cikin shi.
Kana cleaning da kuma bincika akwai wani virus da ya shigo, sai ka goge shi kafin ya yi ƙoƙari ya illata maka waya. To, iya darasin da za mu kawo muku kenan a daidai wannan lokaci. Muna godiya da lokacin da kuke bayarwa wurin kasancewa da wannan tasha tamu ta Shugaba TV a kowane lokaci. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan mu da kuma darasin da muke kawo muku a cikin wannan channel namu mai albarka. Kuma muna roƙon ku, idan ya kasance wannan karo ne na farko da ka fara shigowa wannan channel namu, to muna roƙon ka dan Allah ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan ne zai sa ku kai ma ka kasance cikin masu ƙara ba mu ƙwarin gwiwa wurin ci gaba da kawo muku wayannan darussa da muke kawo muku. Kuma sannan hakan zai sa daga mun ɗaura wani sabon bidiyo akan harkar karantarwa na application, wani sabon koyarwa na application, kana buɗe datan ka zaka ji alamar cewa Shugaba TV ta saki sabon bidiyo. To, muna godiya da kasancewa da mu da kuma kallon bidiyo. Muna roƙo da a yi sharing, sannan kuma a yi share, a danna muna liking domin ƙara ba mu ƙwarin gwiwa. Kada a manta da sunan application ɗin, gashi nan kamar da na ja muku, AVG Antivirus, kamar da kuka ga dai hoton shi, yadda hoton shi yake. Idan kuka shiga cikin Play Store, a nan za ku ɗauko shi. Mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya ƙara zumunci, Allah ya bar zumunci. Amin summa amin. Shugaba TV ina godiya, masha Allah.